Al'umma na ci gaba da kokawa game da rushe-rushen shaguna da gwamnatin jihar Kano ke yi a sassa daban-daban na jihar, wanda gwamnatin ke ikirarin cewa an gina su ba bisa ka'ida ba. Wannan kwana zuwa ne yayin da aka wayi gari da iske gwamnati ta fara rushe wata katafariyar plaza mai ɗauke da kimanin shaguna 200 da ke Ƙofar Famfo a jihar. Shaidun gani da idanu sun bayyana wa kafar yada labarai ta Muhasa cewa sun wayi gari cikin tashin hankali da rudani ganin yadda gwamnati ke rushe wannan waje da ya tsira daga zama cibiyar ɓata gari sakamakon gina wannan plazar. Wakiliyarmu Maryam Shafi'u Sabaru ta haɗa mana rahoto.
A ci gaba da rahoton rushe-rushe da muke kawo muku da gwamnatin jihar Kano take yi, kamar yadda kuke kalla, ga mu a Ƙofar Famfo a wata filaza mai kimanin shaguna 200, inda mazauna gurin suka bayyana mana takaicinsu dangane da asarar dukiya da aka yi a wannan guri.
Allah ya sa mun waye gari da sanyin safiya, mun zo mun ga irin wannan barna da ake mana a gurin nan, wacce gaskiya ba mu ji daɗinta ba. Su kuma abin mun ji an ce ma wai daga gwamna abin ya taho. Su sai muke ganin ya kamata duk wani abu ma da za a yi, to a yi ƙoƙarin sanar da masu kaya a gurin. Kuma gurin nan ba su fara aikin nan ba sai da izinin gwamnati. Duk wani abu da ake nema na gwamnati sun yi, sun biya. Kuma yau rana tsaka an zo ana mana wani ta'addanci a gurin wanda bai kamata ba. An zo an ebo mutane sun zo suna rushe guri ba tare da sanin shi kansa mai kayan ba. Duk da gwamnati ce, ita gwamnati uwar kowa ce. So amma ya kamata in za ta yi abu ta sanar kuma gabatarwa da mai kaya, ma da wani shirinsa a gurin ya ɗauki. Sauran kayayyakinmu ma waɗanda muke aiki da su duk an kwashe mana su.
Mun san da abin da gwamnati za ta yi tana ba da notice na farko kenan, wanda wani sa'in ma in bata zo ta kawo takarda ba, tana turowa a zo da jan fenti a rubuta dai abubuwa wanda za a gane cewa za a yi wani abu. To duk an waye gari babu wannan tsarin, kawai muka riski wannan ibtila'i a tare da mu. Duk da shi bawa yana karɓan kaddara, amma wannan ba ƙaramin asarar dukiya aka yi a nan gurin ba. Gaskiya duk da dai ni ba mai dukiya ba ne, ko ba haka ba ne, kuma ba ni da alaƙa da mai dukiya, kawai dai mun san muna nema a gurin. So amma gaskiya za mu iya cewa gurin nan ba ƙaramin miliyan ɗaruruwa ne a gurin nan ba. Magana ta domin Allah, ba ƙaramin miliyan ɗin ɗaruruwa ba ne a gurin, saboda kullum in an kawo masu aiki da waya, kusan muna kasuwancin mu muna gadi ne a gurin. Tunda ko farko kafin a zo a fara wannan aikin da ake wannan aikin na gyara gurin da clearing ɗin guri, an samu makamai da wasu abubuwa wanda da ya zama gurin miyagu ne da ake wasu abubuwa. Eh to, abin da gaskiya an ce daga land ne. Daga land ne suka zo suka yi wannan. To mu kuma abin da muka sani ma KNUPDA ce take yi. To amma ba mu san me gwamnati ta yi ba, kowane tsari ne aka canza a cikin al'amarin ya zama na cewa yanzu ita land ita ma tana zuwa ta yi rusau. To amma dai mu gaskiya ba mu ji daɗin abin nan ba, tunda mu marasa ƙarfi ne, kuma bawan Allah nan kusan ya taimake mu ko yana ƙara kan taimakon mu, tunda ba mu guri ma mu ajiye dukiyar mu wanda muke ganin cewa a'a, daga bisani mu ma za a ba mu guraren da za mu iya zama mu yi kasuwanci da sana'a. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne.
Kun ji yadda wasu mazauna gurin suka bayyana takaicinsu game da asarar dukiya da aka yi a wannan guri. Duk da ikirarin da gwamnatin jihar Kano take yi na cewa tana yin rushe-rushe sakamakon rashin bin ka'ida da take da al'umma suke yi. Maryam Shafi'u Sabaru a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.